A dai ci gaba da ziyarar da shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yake ci gaba da kaiwa wasu jihohi, kama daga jihohi da kuma wasu sassan ƙauyuka, a daidai lokacin da shugaban ƙasar ke ci gaba da kai ziyarori, inda kuma yake ci gaba da samun tarba ta musamman. Sai dai kuma a wannan karo da dubbannin al'ummar Zandar sun bayyana kan cewa insha Allah sai sun ba wa duniya mamaki a bisa irin gagarumin tarba da suka shirya wa shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Tabbas dai wannan rangadi da Abdurrahman Tchiani yake yi ba ƙaramin ƙara farantawa al'umma 'yan ƙasa rai yake yi ba, musamman ma dai yadda shugaban hatta ƙauyuka idan ya zo sai ya tsaya ya gana da mutane sun gaisa, ya ji menene matsalolinsu, sannan kuma tare da musu alƙawura da kuma ƙara wa sojoji ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da gudanar da ayyuka da kuma yadda za su bi domin ceton ƙasa gaba ɗaya, irin yadda za a bi a gudu tare a tsira tare. Tabbas dai a irin wannan ziyarori da Abdurrahman Tchiani yake kaiwa mazanta da wasu da dama, yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf, sannan kuma ku ci gaba da bibiyan mu domin kallon wasu bidiyoyi 'yan takaitattu da muke ɗauke da su a irin ziyarori da shugaban ƙasar Nijar yake kaiwa, wanda a halin da ake ciki yanzu dai shugaban ƙasar Nijar ɗin ya nufi can zuwa yankin Zindar, inda dubbannin al'umma ne a Zindar bayan share tituna da gyara garuruwa da kuma yadda suka nuna irin abubuwa da dama na tarba wanda dai za su yi wa shugaban ƙasar wato Janaral Abdurrahman Tchiani. Shin masu sauraro, ya kuka ji irin wannan ziyarar da shugaban ƙasar Nijar ke kaiwa? Shin kuna jin daɗin irin wannan ziyarorin da shugaban ƙasar Nijar ke kaiwa, ko kuma a'a kuma dai akwai abu a ranku? Duk dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su, kana kuma da wasu 'yan takaitattun hotunoni. Amma ma sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma wasu hotunoni game da tattaunawa, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, a yau ne ake sa ran shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai sauka a jihar Damagaran, inda al'ummar jihar Damagaran tare da manya-manyan 'yan kasuwar jihar Damagaran suka gudanar da wani shiri inda suka zauna suka yi reunion domin haɗa kayayyakin da za a tarbantawa ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Dukkanin wa'annan kayayyaki da kuke gani shinkafa ce, kama daga maka da mai da dai kayayyaki wanda ya kamata a ce an gudanar da abinci, kama daga shi ne, raguna ne, shanu ne. Wannan al'umma ta jama'a Damagaram sun shirya ne domin tarban shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Wa'annan manya-manyan 'yan kasuwa na jihar Damagaram ne suka ce abu ne wanda ya zamanto abu ne na kare mutuncin jiha, domin haka za su tarban shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Suka yi haɗin gwiwa, manya-manyan 'yan kasuwa na jihar Damagaram suka haɗa wa'annan kayayyakin inda za su je su mika wa'annan kayayyakin ga gwamnan jihar Damagaram domin ta yadda za a yi a gyara wa'annan abubuwa domin tarban manya-manyan baƙi na jihar na shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Sun tabbatar da cewa sun ga yadda aka gudanar da tarbe a cikin ƙasar Nijar a dukkanin jihohin da shugaban ƙasar ya je, amma su ma ba za a bar su a baya ba. Suna so a ce tarban da za a ma shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani duk inda aka je a faɗin duniya, a ce jihar Damagaram an fi tarban shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Shi yasa suka kawo wannan gagarumin gudunmuwarsu a gwamnatin jihar Damagaram domin tarban shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Shugaban ƙasa tun da ya fito daga babban birnin Niamey ya zo jihar Tawa, ya zo Doso, ya zo jihar Agadez, ko ina ya samu kyakkyawan tarbe, musamman jihar Tawa inda can ma aka yanka raguna sama da 200, aka yi abinci kala-kala domin tarban shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Haka jihar Dosso sun yi bakin nasu ƙoƙari wajen ganin sun tarbi shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Uwa uba kuma jihar Agadez, inda ana cewa tarban da jihar Agadez aka yi dukkanin sauran jihohin ma ba a gudanar da irin wannan tarbe ba, duba da cewa al'ummar jihar Agadez sun fito kwansu da kwalkwatarsu, kama daga cikin garin Agadez har zuwa Ciro, har zuwa Arlit, har zuwa Assamaka. Al'ummar jihar Agadez sun fito domin nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Don haka al'ummar jihar Damagaram, wanda su ne za su karɓi bakuncin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a wannan rana, suka ce su ma ba za a bar su a baya ba, za su kawo tasu gudunmuwa, za su kama ma gwamnatin jihar Damagaram, ma'ana gubernora ta jihar Damagaram, Domin za su kawo gudunmuwarsu domin wannan gubernura ta samu abubuwan da za ta tarban shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Wayannan raguna da kuke gani da kayayyakin ruwa ga sunan, duk wani abu na sha wanda 'yan kasuwa na jihar Damagaram ne suka haɗa maƙudan kuɗaɗe aka siya wayannan abubuwa domin tarban shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani tare da tawagashi a wannan rana, ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2025. A gobe kuma ranar 16 shugaban ƙasar zai dangana jihar Maradi, can ma suna can sun shirya mishi wani gagarumin taro. Me za ku ce dangane da wannan shiri wanda al'ummar jihar Maradi suke yi da kuma wanda al'ummar jihar Zandar suke gudanarwa a wannan rana? Yanzu dai za mu samu ku cikakken bayani daga bakin wakilin 'yan kasuwa na jihar Damagaram, dalilin da yasa suka yi wannan shiri domin tarban shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani a wannan rana a jihar ta Damagaram. Sai a sha saurare lafiya.
A wani mataki ne na nuna kishin jiha, haɗakar ƙungiyoyin 'yan kasuwar na jihar Damagaram suka yi jan namijin ƙoƙarin don nuna kyakkyawan tarbe ga shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar General Darme da zai sallamo ma birnin Damagaram a rangadin da yake yi na jiha zuwa jiha. Suka haɗa tilin bahunan na shinkafa da kuma kwalaye na maka da kuma katan-katan na man girki da kuma lemun sha ko ji iri daban-daban da tilin ruwan sha, musamman ma na awa, bayan tilin garke na raguna da kuma manya-manyan mariƙa, da zimmar ba da gudunmuwarsu don yankawa tawagar jami'an tsaron da ke rakiyar ta shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar General Darme Abdulrahman Tchiani, musamman a lokacin da suka shigo birnin Damagaram. Kuma Ado Mamman, sakatare na
A gaskiya mu wannan zawa ta shugaban kasa mai girma Abdurrahman Tchiani da zai dama ya zo Damagaram, ya gwada mu ya gwada mu iya sama Damagaram, kuma yanzu gashi ba zato ba tsammani muka yi labarin zai zo dan birnin Damagaram. To wannan abu muna horin ciki, muna fatan Allah Ubangiji ya kashi lahiya ya mira shi lahiya. Kuma ina ja hankalin ga duka yan uwa da magara da su to da fifi su fito su tare shugaban ƙasar na wannan bai kamar garin nan saboda Allah. Tunda mutumin da ya zo so ɗaya so biyu, an mu abin alfahari ne a nan mu da magara a nan.
Kenan wani abu ai mai kyau ne aka yi shi, ya zo ya sake komawa, ai ba garin da aka mawa haka. Sai mai alfahari da garinmu da sarakunanmu, mu ce wa'annan mutane gaskiya bakin ƙoƙari muna yi, kuma mu muka san muna yin wani abu a nan, tunda bakin duk adawa da ake yi nan, sai in ce kusan a Nijar babu inda ake adawa fiye da ta nan. Kenan mu a gurinmu muna fata Allah ya sa wannan taro a gwada ya hina ko'ina a ƙasa, kuma a yi shi lahiya, a ida lahiya, ya zo lahiya, ya koma gidan shi lahiya.
Wannan zawwa da shugaban ƙasa zai duka ina ji 'yan Zandar kowa da kowa muna cikin farin ciki. Tun daga jiya da muka ji labari da gwamna jiha mai daraja Mamman Sani Masallaci ya tara mu ya kawo mana wannan albishir, kowa farin ciki ne muke ciki. Damagarawa kamar yadda muka rungumi wannan tahiya ta adalci mai daraja, to gaskiya yanzu kuma dama ce ta samu gare mu ta mu ƙara gwada ma shugaban ƙasa ƙamna kamar yadda ya gwada mana ƙamna, mu gwada mashi ƙamna, mu gwada mashi muna tare da shi. In ba kuma ce ba, shugaban ƙasa nan Damagaram ya zamanto kamar gidansu ne, saboda ya zamna zaman alheri, zaman mutunci shekara da shekaru a nan Damagaram. Kowa ka ji ya faɗi alheri ya zamna tare da shi. Kuma kun san da ke mutum ne mai alƙawali, mai riƙe mutunci, mai riƙe amana. Kuma sai ya ga nan Zandar da ya zo dukkan Nijar gida ce gare shi, amma nan Zandar daman gida ce gare shi. Kuma 'yan Zandar mu tashi kwanmu da kwalkwatanmu, kowa da kowa a ran nan kwanan nan biyu ya zamanto rana ce wadda muka keɓe ta hidima ce ga shugaban ƙasa, musamman mu mata, tunda wannan mulki sai mu ce mu namu ne mata, fuska ana sauraron mu, ana kula da mu. Yanzu haka ana faɗin mu ga buƙatunmu wanda za su sa mata su ci gaba. Kuna gani sauran garuruwa yadda mutane suka hito, yadda mutane suka hito sauran garuruwa mutane sun hito sosai. To mu nan Damagaram ya zamanto kawai ai mamakin ma wani irin mutane ne wannan. Kamar yadda da ya zo throughout kenan, masha Allah, tabarakallah, alhamdulillahi rabbil alamin, dan Zandar mai hito kwamu da kwalkwatan mu, kuma yanzu a ga yadda wannan.
Muna alfahari da zawwar shi ta ya zo yi kwana biyu, murna ce tunda abu ne wanda ba a taɓa yi ba, tunda mutanen jihar Damagaram suna son shi, suna kishin, suna goyon bayan shi, kuma Muna ganin irin ayyukan da yake yi na ci gaba, sai mu yi fatan Allah Ubangiji ya yi jagora kan irin abubuwan da ake yi na ci gaba. Allah kama, Allah tsare ƙasa, kuma Allah tsare mutanen ƙasa.
Dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa mai girma mai daraja, muna yi masa oyoyo, barkar zuwa kenan in jihar Najeriya, oyoyo ko kuma muna yi masa fata Allah Ubangiji ya kashi lafiya, ya sabkar da shi lafiya, ya shigo Damagaram lafiya, Damagaram garin lahiya, garin zama lahiya. Wajen tarbiyyar, insha Allah in dai da rai da lahiya za mu huto da fifi, insha Allah za mu huto da fifi mu taro babban bakon mai girma shugaban ƙasa Alhaji Abdulrahman Tchiani. Damagaram dama masoyansa ne, babu wanda ba masoyan shi ba a Damagaram, sai dai kuma abin da ba a rasa ba. Mai Damagaram iya da masoya, kuma shi ma ya san iya da masoya a Damagaram.
A matsayina na ɗan Damagaram, ina alfahari da wannan zawata shi. Zawata shi ta nuna har zai kwana biyu kenan mi yana san Damagaram, yana san jama'a Damagaram, kuma mutanen Damagaram suna san shi. Wannan abu ne mai kyau, muna murna. Ya huto ya kewaya duka Nijar, kuma ga ya zo Damagaram har zai kwana biyu. Kiran da za mu yi, baƙonmu ne ko duk da ƙasar shi ce, to a huto da fifi a tarbe shi, a nuna mishi 'yan Damagaram suna kamna shi, kuma ya karɓu a Damagaram. Abin alfahari ne a ce ya zo ya kwana biyu a garinmu, na sake huɗu. To duk jama'a su fito a tarbe shi, a mai tarbo wanda ba a taɓa yi ba. Shi zai nuna muwa muna son shi tunda yana son mu kuma yana son ƙasa.
A yanzu haka dai dubannin dandazon al'umma ne a yankin Damagaram Zindar suke ta zaman dakon jiran shugaban ƙasa. Yasa dai masu sauraro muke so da ku ci gaba da bibiyan wannan tasha domin za mu ƙara sako muku wasu bidiyoyi, musamman ma dai irin shigowar Abdurrahman Tchiani zuwa cikin Zindar, yankin Damagaram, da kuma yadda aka gudanar da liyafa na tarba da dama. Wayannan kuma da kuke ganin wayannan hotunan suna ɗaya daga cikin irin ziyarori da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kai, inda duk inda ya jefa mata da maza ne da dattijai da tsoffi da manya da yara suke fitowa kwansu da kwarkwatansu domin nuna tarba. Sannan ba abin da yake ƙara burge mu da shugaban ƙasa shine hatta ƙauyuka bai bari ba, hatta ƙauyukan da suke kan hanya idan ya zo cewa sai ya tsaya inda yake samun kyaututtuka. Sannan idan ba shugaban ƙasar Nijar ba, kuma haka zalika in ba shugaba mai ƙaunar al'umma ba, shin wani shugaba ne kuke ganin zai tsaya a ƙauye har aka masa abinci ya sa hannu yana ci, kuma alhalin ba yawon neman kamfan yake yi ba, a matsayinsa fa na shugaban ƙasa ne? Kuma duk inda ya je hatta shayi man aka bashi karɓa yake ya sha, ya yi godiya kuma ya jinjina, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas Abdulrahman Tchiani duk da shugaban ƙasa ne, amma yana ɗaukan kansa ne tamkar kowa. Duk wani ɗan Nijar dole ne ya ƙaunaci Abdulrahman Tchiani, musamman ma irin yadda yake gudanar da al'amuransa na yau da kullum. Tabbas wannan rangadi da shugaban ƙasar Nijar yake kaiwa zuwa gurare abu ne wanda yake ƙara faranta wa al'umma rai. Shi yasa dai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan ziyarori da Abdulrahman Tchiani yake kaiwa daga wannan guri zuwa wannan guri, kama da ƙauyuka har zuwa birane, inda Abdulrahman Tchiani ya ɗauki a cikin wannan sati gaba ɗaya ya ware kawai ziyarori zai kai domin ya gana da al'ummarsa, domin ya ji irin ƙorafe-ƙorafensu, tare kuma da ganewa idansa irin yadda al'umma suke gudanar da rayuwa, da kuma yi musu alƙawura, da kuma duba a ga kowace gari da kowane ƙauye da kowace jiha mai tafi buƙata, tare kuma da ƙara ƙarfafawa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa domin ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kare ƙasa da kuma kare al'umma. Bisa dai masu sauraro kuma dai muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan irin ziyarori da shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani yake kaiwa. Za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan tasha tamu Gido 24 TV ta ku ce a koda yaushe. Ban alfaharin ku, ku dai kawai ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan shugaban ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani akan irin wannan ziyarori da yake kaiwa daga wannan guri zuwa wancan guri.